Sarki mai tsarki mai iko duka, mun gode domin ƙauna da alheri zuwa gare ka. Mun gode domin jagorancinka. Tun ɗazu mun shigo nan ba mu da komai a hannayenmu, amma Ubangijin Allah, mun gode da albarku wanda ka ba mu ta wajen wake-wake da kuma sanarwai wanda muka ji. Ubangijin Allah, gashi za ka kuma ka kawo mu wannan lokaci da za mu saurara daga cikin maganarka. Ubangijin Allah, bare ka taimake mu. Ni da na tsaya a gabarka, Ubangijin Allah, bare ka yi amfani da ni. Na ba da gaskiya, Ubangijin Allah, duk abubuwan da zan kawo shi a nan bare ya zama daga gare ka. Ka ɓoye nawa wanda zan kawo shi a nan. Na ba da gaskiya, Ubangijin Allah, bayan da za mu saurari kalmanka, ba za mu kasance kamar yadda muke ba. Za ka kuma yi mana abin al'ajibi ta jin maganarka a cikin sunan Yesu. Mun gode domin ka ji cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu. A cikin aya da aka karantar mana, na ba shi kan magana bayarwa da kula. Bayarwa da kula. Littafin Haggai ya bayyana mana cewa a lokacin da ‘ya'yan Isra'ilawa suka fuskanci ƙalubale a mutanen Babila, sai aka kore su wanda suka bar gari. Amma suna nan da alkawali tsakaninsu da Ubangijin Allah. Sun sami damuwa, sun sami ƙalubale wanda ya kai ga rusar da ikkilisiyoyinsu, ya kawo damuwa ga rusar da gidajensu, ga duka rasar da mallakarsu. Amma Ubangijin Allah ya bi tare da su. A lokacin da suka yi alkawali, a lokacin da suka dawo, za su kuma koma domin su gina haikali na Ubangijin Allah, su ci gaba da ɗaukakan Ubangijin Allah, su ci gaba da hidima na Ubangijin Allah. Amma lokacin da Ubangijin Allah ya cika nasa alkawali tsakaninsu da shi, da mutane, mutane kalila ne kawai waɗanda suka iya suka dawo domin su cika alkawali da suka yi da Ubangijin Allah. Shi ne Ubangijin Allah ya gan cewa waɗannan mutanen sun manta da alkawali da aka yi, sun kuma manta da abin da suka sa a cikin zuciyarsu za su yi. Ya yi magana da shi annabi Haggai domin ya tunashe su. Abin da kuka faɗa, yaya ba ku yi ba? Amma kuma na gani ba ku damu da haikalin Ubangijin Allah ba, ba ku damu da hidiman Ubangijin Allah ba, kun damu ne da naku, kun damu ne da zancenku. Ya yi magana da annabi Haggai domin ya tunashe su, ya yi magana da annabi Haggai domin ya ƙarfafa su. Amma a duk da karfafawan, suna gani kamar a'a, ɓata lokaci ne, suna gani kamar a'a, bare mu gama namu tukuna mu fuskanci na Ubangijin Allah. Shi ne Ubangijin Allah ya bayyana musu ababe waɗanda idan suka yi a hoda maganar Ubangijin Allah ko kuma gina haikalin Ubangijin Allah, ga abin da za su fuskanta. Kamar yadda muka karanta, aya 2 ya bayyana mana cewa Ubangiji mai runduna ya ce, mutanen nan suna cewa lokaci bai yi ba tukuna da za a sake gina haikalin Ubangijin Allah. Aya 3 ya ce, Ubangiji kuwa ya yi magana da annabi Haggai ya ce, ashe lokaci ya yi da za ku zauna a ɗakunan da kuka yi wa rufin katako, amma haikalin nan ya zama kufai. Yanzu ni Ubangiji Allah, ni Ubangiji mai runduna, na ce ku lura da al'amuranku, kun yi shuki da yawa, kun girbe kaɗan. Abubuwa wanda zai biyo baya ga alkawali wanda suka yi wa Ubangijin Allah, amma daga baya kuma sun ki su kasa, sun ki su cika, Sun kasa su cika. Ya ce za ku yi girbi, amma kuma za ku yi shuki, amma kuma za ku girbe kaɗan. Ya ce kun ci, amma ba za ku koshi ba, kun sha ruwa, amma bai kashe muku kishi ba. So ya bayyana musu ababe da dama, idan har suka ki gina haikalin Ubangijin Allah ga abin da zai faru da su. Domin tunaninsu sun yi alkawali amma kuma sun kasa cika wannan alkawalin. Rashin cika alkawali wani abu ne a rayuwarmu wanda idan ba mu kula ba, wanda idan ba mu sa hankali ba, akwai ababe da dama wanda za mu fuskanta. Alkawali tsakanin ɗan adam da Allah ya kamata mu sa kula a ciki, ya kamata mu sa lura a ciki. A lokacin da za mu yi alkawali tsakaninmu da Ubangijin Allah, bari mu gane wani irin alkawali ne za mu yi, bari mu gane wani irin alkawali ne za mu iya mu faɗa kuma mu cika shi. Wannan mutanen sun faɗa sun kuma yi alkawali da Ubangijin Allah, Ubangijin Allah kuma ya cika nasa alkawali, Ubangijin Allah kuma ya sake dawo da su domin su gina haikali na Ubangijin Allah, domin su sake dawowa a kasarsu a lokacin da suka bari. Amma ba su damu da al'amura na Ubangijin Allah ba, wa kansu suke damuwa. Ba su damu da tafiya na gina haikalin Ubangijin Allah ba, wa kansu suka zaba. Shi yasa Ubangijin Allah ya ce to da yake kun ki ku cika alkawali, kun ki ku kasa ku yi abin da kuka faɗa, ga abin da zai biyo baya. Shi yasa ya sa musu wannan kashedi, shi yasa ya bayyana musu, ya aiki annabi Hagai domin ya bayyana musu ga ababen da za su fuskanta, ga ababen da kuma zai biyo baya, domin sun kasa cika alkawali na Ubangiji, sun kasa cika alkawali tsakaninsu da Ubangijin Allah. Idan muka duba a rayuwar mutuntaka na yau, a tsakaninmu a nan akwai waɗanda suka yi addu'a ga Ubangijin Allah a farkon shekara, Ubangijin Allah, idan ka kawo ni a sabon shekara ga abin da zai maka. Idan na ce mu faɗi gaskiyarmu, akwai waɗanda suka yi wani alkawali a yau sun kasa cikawa. Kuma Ubangijin Allah ya bi tare da su har wa yau, suna nan cikin koshin lafiya, suna nan cikin biyan buƙata, suna nan cikin duk wani abin da suke buƙata Ubangijin Allah ya musu, amma sun kasa cika alkawali na Ubangijin Allah da suka yi. Abin da ya faru da wannan mutane. Za ka sami mutane da dama, akwai wani abin da ya faru da shi, ya roki Ubangijin Allah, ya kuma yi alkawali, Ubangijin Allah, idan kai min wannan ga abin da zan yi. Har wa yau an kasa cikawa. Shi yasa bayarwa da kula. Idan ba mu sa kula ga abin da za mu faɗa wa Ubangijin Allah ba, a ƙarshe ba za mu karasa shi a cikin daɗi ba. A ƙarshe ba za mu karasa shi a cikin hanya wanda ya kamata mu karasa shi ba. Ubangijin Allah mai cika alkawali ne, amma wani lokaci mu mutuntaka mukan yi saurin cika alkawali ba mu kula yaya wannan alkawalin da zan yi, yaya cikawan shi zai biyo baya, yaya kuma zan iya cika wannan alkawalin da zan yi tsakanina da Ubangijin Allah. Mutane da dama wanda suka yi alkawali ga Ubangijin Allah, mutane da dama domin suna gani cewa a'a, ban gan amfanin bayar da wannan abin da na yi alkawalinsa ba. Shi yasa suka bar hidima na Ubangijin Allah, suka bar yin komai na Ubangijin Allah, sun kula da kansu, sun damu da kansu. A cikin ikkilisiyan Ubangijin Allah muna samun irin waɗannan mutane. A cikin Kirista a yau muna samun irin wannan mutanen a yau. Shi da farko ya yi alkawali wa Ubangijin Allah, amma daga ƙarshe yana tambaya, wane ne zan baiwa, a ina ne, ko kuma menene za a yi da shi? Shi ne da tambaya, kuma ka yi wa alkawali wa Ubangijin Allah. Abin da ya faru da wannan mutanen, suna gani kamar a'a, abin da suka yi alkawali idan suka yi ma wane ne za su yi, ina yaya kuma za su ɓata ma kayayyakinsu domin su yi waɗannan hidiman da shi, amma suka yi alkawali sun kula da.
Da damuwan nasu, sun kula da duk wani abin da suke yi a gidan Ubangijin Allah a yau. Idan da a ce za mu sa kullanmu, za mu sa duk wani abin da Ubangijin Allah ya tanada mana a haikalin Ubangijin Allah domin gina haikalin Ubangijin Allah, da rayuwan Kiristanci a yau da ba zai kasance kamar yadda muke ba. Tafiyarmu na Kiristanci a yau da ba zai kasance da a yadda muke tafiya a yau ba. Da bunkasa rayuwa na Kirista a yau da ba zai kasance kamar yadda muke ba. Da biyan buƙata na Kirista a yau da ba zai kasance kamar yadda muke ba. Wannan hukuncin a cikin aya da muka karanta ya ce, za mu karɓi albashi mu sa, amma kaman menene hujejen aljihu ne muka sa shi, za mu rasa inda yake tafiya. Baya faru da mu a Kirista a yau? Idan muka bincika, akwai wani abubuwa da dama wanda muka yi alkawali wa Ubangijin Allah, akwai wasu abubuwa da dama wanda muke gudu wa Ubangijin Allah, shi ya sa waɗannan ababen suke faruwa da mu. Akwai wasu abubuwa da dama wanda muna gani kamar a'a, bai kyautu ko kuma ba zan iya kawo shi a gaban Ubangijin Allah ko kuma a gidan Ubangijin Allah ba. Shi ya sa waɗannan abubuwan suke faruwa da mu. Mu a zamanin namu akwai abubuwa da dama wanda mun kasa mu yi domin sunan Ubangijin Allah ya sami ɗaukaka. Akwai abubuwa da dama wanda mun kasa mu kawo shi a gaban Ubangijin Allah, muna gani kamar ɓatawa ne ko kuma ɓata lokaci ne muke yi. Ya ce za mu ci amma ba za mu koshi ba, domin ba mu damu da harkan Ubangijin Allah ba, ba mu damu da waɗanda ya kamata mu kawo su a gaban Ubangijin Allah ba, domin gina haikalin Ubangijin Allah shine menene? Bari mu gina mutane su san Ubangijin Allah. Idan aka kawo shi ta wani gefe daban, bari mu gina mutane su san Ubangijin Allah. Amma kowa ya yi ta sanin kansa, ba za ka damu da harkan kowa ba, ba za ka damu menene wannan yake, yaya spiritual life nashi tsakaninsa da Ubangijin Allah. Wa kanmu muke damuwa. Shi yasa Ubangijin Allah ya sa waɗannan ababe a gabanmu. Za mu ci amma ba za mu koshi ba. Za mu sha amma ba zai kashe mana kishi ba. Za mu kuma karɓi albashi mu sa cikin aljihu, mu rasa ina ne wannan albashin ta tafi, kamar hujejen aljihu ne muka sa shi. Ɗan'uwa, ‘yar'uwa, ya kamata mu kula da tafiyarmu tsakaninmu da Ubangijin Allah. In akwai wani abu tsakaninmu da Ubangijin Allah wanda kuma muna gani kamar a'a, baya da muhimmanci, Ubangijin Allah, a gaban Ubangijin Allah yana da muhimmanci. Bari mu yi tunani, wani alkawali ne wanda kika taba yi wa Ubangijin Allah, wani alkawali ne wanda mun taba yi wa Ubangijin Allah wanda har yanzu ban iya na cika shi ba. Yi tunani, idan akwai wani abu makamacin haka, roki Ubangijin Allah domin ya ɗauke wannan hukunci da ya bayyana mana shi. Mutane da dama idan ka tambaye su, zai ce kuɗin ma kamar ma an riga an sa wani abu ne a ciki, ban sani ba. Idan na karɓe shi sai in rasa inda yake tafiya. Ɗan'uwa, ba wanda ya sa wani abu a ciki. Tsakaninka da Ubangijin Allah, ka zauna ka yi tunani, menene tsakaninka da Ubangijin Allah? Abin da yake hana wa mutane da dama su zo gaban Ubangijin Allah su yi hidima wa Ubangijin Allah da abin da ya ba su, tambaya a cikin zuciyarsu shine, don menene nake bayarwa? Idan Allah ya kai mu ranar 12 ga watan 11 da kuma ranar 26 ga watan 11, akwai baye-baye.
Akwai baye-baye. Abin da nake so in kawo a nan shine, menene muka kula wanda za mu baiwa Ubangijin Allah? Wani lokaci mun san da wannan shirin tun daga wata na ɗaya zuwa Disamba, amma ba za mu taɓa kula da shi ba. In abin da muke kula da shi shine zan yi tafiya a Disamba, zan fara shiri tun daga wata na ɗaya. Jama'a, ababen wanda muna banza da ayyukoki na Ubangijin Allah kenan. Domin ba mu sa shi a gaba shine farko ba, ba mu sa shi ya zama farkon ajandanmu a rayuwa ba. Abin da muka sa shine wa kanmu. Shi yasa Ubangijin Allah ya yi magana da Annabi Hagai ya bayyana wa mutane wanda suka yi alkawali da Ubangijin Allah sun kasa cikawa. Muna addu'a, muna roƙon Ubangijin Allah, Ubangijin Allah ka taimake ni. Zan kwanta, bare ka tada ni cikin koshin lafiya. Ya tada mu daga wata na ɗaya har yau. Na kuma ba da gaskiya zai kai mu har za mu gan Disamba a cikin sunan Yesu. Menene muka kulla wanda za mu yi hidima wa Ubangijin Allah? Wani alkawali wanda muka yi wa Ubangijin Allah da mun kasa cikawa? An muna buƙata bari rayuwarmu ya bunkasa kamar yadda muke buƙata. Cikin wannan hidimomi da za mu yi wa Ubangijin Allah a wannan wata mai zuwa, menene muka shirya da za mu baiwa Ubangijin Allah? Menene ka shirya wanda za ka baiwa Ubangijin Allah domin ka gina haikalin Ubangijin Allah? Menene muka shirya domin mu gina haikalin Ubangijin Allah da abin da ya tanada mana? Mu tuna, idan ba mu yi wa Ubangijin Allah ba, abin da ya ba mu, in ba mu yi masa hidima domin sunansa ya sami ɗaukaka ba, the same abin da muka karanta a cikin ayansa, haka nan ne zai bayyana a rayuwarmu. Haka nan ne zai bayyana a rayuwarmu. Domin ya ce waɗannan mutane sun yi banza da ayyukansa, sun yi banza da haikalinsa, sun yi banza da duk wani abin da ya shafi na Ubangijin Allah, suna yi ta kansu. A duk lokacin da aka kira a haikalin Ubangijin Allah ko kuma aka kira masu bi domin yin hidima a gaban a gidan Ubangijin Allah, anya ana samun ka a ciki, ana samun ki a ciki? Idan muka duba littafin Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 1, Hananiya da matan shi Safiratu sun yi alkawali za su sayar da mallakansu domin su baiwa Ubangijin Allah. A lokacin da suka sayar, menene ya faru? Sun zo gabar Ubangijin Allah sun ɓoye abin da suka sayar, kuma alkawali suka yi cewan abin da muka sayar ba za mu cire komai a ciki ba, za mu ɗauko mu zo mu baiwa Ubangijin Allah. Amma a lokacin da suka sayar, sun ɓoye kaɗan daga ciki sun kawo Ubangijin Allah. Ubangijin su aka tambaye su, abin da kuka sayar shine kuka kawo? Suka ce abin da muka sayar shine muka kawo. A lokacin sun yi karya wa Ubangijin Allah. Ubangijin Allah ya musu hukunci, ya mutu. The same thing ya faru da matan. Ɗan wa Ubangijin Allah, akwai hanyoyi daban-daban wanda za mu yi masa alkawali mu kasa cikawa, wanda kuma ba za mu karasa shi a cikin daɗi ba. Shi yasa a duk lokacin da za mu furta wani abu a gaban Ubangijin Allah, bari mu kula. Sun gane suna da buƙata, amma suna so su sami albarka na Ubangijin Allah. Shi yasa suka ce, za mu baiwa Ubangijin Allah duk wani mallakan da muka sayar. Bayan da suka sayar, sun kasa cika alkawali, Ubangijin Allah ya musu hukunci. Idan muka duba cikin littafin Luka Sura 18, 22 zuwa 23, Ya ba mu labari wannan mutumin mai jama'a, saurayi ɗin mai kuɗi, wanda ya tambayi Ubangiji, wanda ya tambayi Yesu cewa yaya zai yi ya gaji mulki, ya bayyana masa. Ya ce, a'a, ai wannan na riga na gama shi, na kiyaye waɗannan. Ya ce, to ka sayar da mallakanka ka rabarwa gajiyayyu. Inda ya sami damuwa kenan. Ɗan uwa, inda mu Kirista a yau muna fuskantar ƙalubale, maganan bayarwa. Maganan bayarwa. Amma idan muka duba a lokacin da Ubangiji Allah ya halicce mu, sirara ya halicce mu, ba mu zo da komai ba. Shi ya ba mu, kuma ya ba mu ne da dalili. Ya ba mu ne domin mu yi masa aiki. Ya ba mu ne domin mu cika nufinsa da shi. A lokacin da muka samu mu yi wa Ubangiji Allah baya, ba mu san shi ba. Idan muka kasa cika alkawali da muka yi tsakani da Ubangiji Allah, ya nuna cewa na musunci Ubangiji Allah, ban san shi ba. Wannan saurayin a lokacin ya kasa samun shigan mulkin Allah domin ya gani yana da nauyi ya sayar da mallakansa domin ya baiwa gajiyayyu. Kayan duniya yana raba mu da Ubangijin Allah. Kayan duniya yakan sa mu mu yi nesa da Ubangijin Allah. Kayan duniya yakan sa mu mu musanci Ubangijin Allah. Kayan duniya yakan sa mu mu guji Ubangijin Allah. Babu wanda zai gudu a fuskar Ubangijin Allah. Babu wanda zai mutunci Ubangijin Allah da kayan duniya, domin duka nashi ne. Rai nashi ne, kayan duniyan nashi ne. Duk wani abin da muke gadara da shi na Ubangijin Allah ne. Ko mun ɗauki zarafi mun yi tunani akan waɗannan, ko kin ɗauki zarafi kin yi tunani akan waɗannan, cewan yau idan aka ce bani nan, babu wani abin da za a bizne ni da shi. Zan koma in bar komai wa Ubangijin Allah. Kusa da ƙarshe, ya ce, kun yi shuki da yawa, kun girbe kaɗan, kun ci amma ba ku koshi ba, kun sha ruwa amma bai kashe muku kishi ba, kun sa tufafi amma ba wanda ya ji ɗumi, wanda yake karɓan albashi kuwa sai ka ce yana sawa a hujejen aljihu. Ubangiji mai runduna ya ce, ku lura da al'amuranku, ku haura zuwa kan tudu, ku kawo itace don ku gina haikalina in ji daɗinsa, a kuma ɗaukaka ni. Ɗan uwa, bare mu yi amfani da abin da Ubangijin Allah ya ba mu domin Ubangijin Allah ya ji daɗinmu, jama'a waɗanda ba su san shi ba domin su ɗaukaka shi. Menene kika shirya a rana 12 da kuma 26 ga watan da yake zuwa? Mun ji mutane sun ba da shaidar godiya a nan abin da Ubangiji Allah ya musu. Ina gani da a ce ba za mu yi komai yau ba, za mu ba da shaidar godiya abin da Ubangiji Allah ya mana, da za mu ji ababe daban-daban daban-daban a nan yau. Wane ne ya yi mana? Ubangijin Allah ne. Menene ya kamata mu yi mishi mu da yake ya yi mana, mun kuma iya tsaya mu gode masa cewa ya yi mana? Menene kuma ya kamata mu yi wa Ubangijin Allah domin ya yi mana? Menene ya kamata ki yi wa Ubangijin Allah, ki bai wa Ubangijin Allah domin ya yi miki? Menene ya kamata ka ba wa Ubangijin Allah domin ya yi maka? Wani lokaci muna gani kaman a'a, idan na bayar na kara arziki wa Ubangijin Allah ne. Dan uwa, ba za mu kara wa arziki wa Ubangijin Allah ba. Babu wanda zai kara arziki wa Ubangijin Allah. Ina addu'a ga wani a nan yau. Alkawali wanda muka yi, za mu koma Mu sake wannan alkawalin a cikin sunan Yesu. Za mu koma mu yi alkawali wanda za mu cika shi a cikin sunan Yesu. Idan wanda ya yi alkawali bai iya ya cika ba, na ba da gaske Ubangijin Allah zai shirye mu a cikin sunan Yesu. Zarafi ne, idan muka sami zarafi a gaban Ubangijin Allah, bari mu yi abin da ya kamata mu yi, domin Ubangijin Allah ya ji daɗin mu. A ƙarshen aya ya bayyana mana cewa bari mu kula, mu lura da al'amuransa, kamar yadda muke kula da al'amuranmu, kamar yadda muke kula da abin da muke da shi. Ubangijin Allah ma yana buƙata mu lura da al'amuransa, mu kuma kula da al'amuransa. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai taimake mu, Ubangijin Allah zai tanada mana domin mu bayar na gina aikinsa a cikin sunan Yesu. A daidai wannan lokaci za mu sunkuyar da kawunanmu. Ban sani ba, ko kin taɓa yin alkawali wa Ubangijin Allah, ko ka taɓa yin alkawali wa Ubangijin Allah wanda mun kasa cikawa? Gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, na kasa, na kasa. Roki Ubangijin Allah, ɗau shawara yau, ɗau shawara yau, ɗau shawara yau. Zan yi amfani da abin da Ubangijin Allah ya bani, ba zan yi alkawali in kasa cika ba. Mun ji a cikin littafin Ayyukan Manzanni wanda na bayyana, Hananiya ya yi alkawali, ya kawo, amma ya ɓoye daga cikin alkawalin da ya yi. A wurin bai iya ya fita ba, Ubangijin Allah ya masa hukunci. Akwai hukunci a rashin bayarwa da kula a gaban Ubangijin Allah. Akwai hukunci ta wajen bayarwa da rashin kula a gaban Ubangijin Allah. Gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa. A duk lokacin da aka ce a bayar a gidan Ubangijin Allah, muna gani kamar ana nawaita mana, ana tauzartar mana. Idan har irin wannan tunanin yana cikin zuciyarmu, mun taɓa faɗin wani abin da Ubangijin Allah ba zai ji daɗi ba, ɗan wa, gaya wa Ubangijin Allah ya yafe, gaya wa Ubangijin Allah ya yafe. Domin da mu da duka mallaka da muke da shi na Ubangijin Allah ne. Ran da za mu koma, ba abin da za mu koma da shi, sirara muka zo. Ran da za mu koma, ba abin da za mu koma da shi, sirara muka zo. Don haka roki Ubangijin Allah, roki, gaya wa Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah.
Ya Ubangiji mahaliccin sama da ƙasa, mun gode maka domin kalmarka da bawanka ya kawo a gabanka, kunnuwan ‘ya'yanka kuma sun ji. Ubangiji, muna roƙonka a wannan sanyin safiya da ranan nan, inda muka kasa ta wajen bayaswa, da maimakon albarka muka karɓi la'ana. Muna tuba a gabanka yau, ka yi mana aikin gafara. Ubangiji, muna sake roƙonka Uba, waɗanda suna da ƙoƙari ta wajen bayaswa. Ubangiji, muna roƙonka, wayannan albarku na ‘ya'yanka ka ba su shi a cikin sunan Yesu. Ubangiji, muna roƙonka, inda muka yi tafiya da aljihunanmu suka huje, ko da menene mun karɓa baya zama da amfani sosai a gare mu. Mun tuba Ubangijin Allah, ka ɗinke mana aljihunanmu, ka ba mu iko sa'an da mun samu ya zama da amfani a gare mu. Ubangiji, muna roƙonka, kasawanmu ka yafe mana, ka koya mana manufarka a gare mu, domin a ƙarshe sunanka ya samu ɗaukaka a gare mu. Ubangiji, mun roke ka, ga bawanka da ya ba mu, ina roko ka sake iza shi, ka ƙarfafa bangaskiyansa. Ubangiji, inda ya ɗauka ya kawo mana, muna roƙonka bari ka albarkace shi a cikin sunan Yesu. Kace kalmarka tana fitowa ta fito da iko, bari wannan iko da ya fito da shi zuwa gare mu, ka kara masa wannan iko a cikin sunan Yesu. Mun gode maka domin ka ji mu. Wannan shine godiya da roƙonmu, albarkacin sunan Yesu, kai ne mai cetonmu.
Amin.
Praise the Lord. Sabon rai, ku ba mu waƙa, mun ci lokaci, ba mu waƙa na karɓan baiko na ƙwaya ko? Eh? To, ƙwaya sun bayyana mana ko za su yi tafiya. So don haka suna buƙatar mu dan taimaka musu su sami guzirin tafiya. Ku ba mu waƙa, ku ba mu waƙa.
Kanka ne komin da kayi a duniya, kayi wa kanka ne.